A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Sheikh Zakzaky, jagoran Shi'a a Najeriya, da mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara sun raba wa musulmi masu azumi buhunan shinkafa. Yayin da hukumomi a Najeriya ke ci gaba da cikiyar fasinjojin jirgin ƙasar nan da masu garkuwa da mutane suka sace a hanyar Kaduna da su hanzarta zuwa domin ɗibar kayansu. A yau ɗin nan an fara aikin filin tashi da saukar jirage a Hadeja.
Tunaninmu kawai shine a mai da hankali wurin tsaro.
Malam Babba zai zo a fanninmu na shan ruwa. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada da cikin wannan shiri na Yau da Gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma dai waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Yau da Gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗo a hannunmu mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa a matsayinka na bani adama da kake cuɗanya da mutane, haƙƙinka ne ka yi ƙoƙari ka mori yaban da suke yi maka a yanzu kafin gobe su zo suna zagin ka. Mai sauraro, ɗan adam da kake ji da ganin sa maƙiyin abin da ya jahilta ne, wadda hakan ke nuni da cewa duk lokacin da mutum ya zama bawan kuɗi zai dawwama babu ranar samun yanci a rayuwa ta sa. Da fatan al'umma za a dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saka mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Yau da Gobe da taɗin ci gaban jama'a, inda zancen da muke yi da ku a yau ɗin nan, ma'aikatan hukumar kula da filayen jiragen ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Sanata Hadi Sirika suka yada zango a garin Hadeja domin fara aikin farfaɗo da tashar filin tashi da saukar jiragen sama na gwamnatin tarayya da ke garin na Hadeja. Barista Ibrahim Hassan Hadeja, Shatiman Hadeja, shine sanatan Jigawa ta Gabas, wadda kuma shine ya uwa ya makarbiya domin ganin sun lallashi gwamnatin tarayyar ta farfado da wannan filin jirgi. Har ma kuma mun nemi shi Sanata Ibrahim Hassan Hadejan ya yi wa duniya tafsirin irin faɗi tashin da suka yi domin ganin layar su ta yi kyan rufi.
Dama akwai tsohon filin jirgi a Hadeja wanda a hankali a hankali karuwar gari yana nema ma ya cinye shi. To akwai abu guda biyu da suka ja wannan. Shi wannan filin jirgi ina ganin dai muhimmancin shi ya fi dangana da tsaro, kuma justification ɗin da aka ba da a ministry na aviation kenan wurin samar da shi. Da yawa za ka ga jihohi suna yin airport manya-manya, amma watakila sai ka ga babu fasinjojin ma da za su mai da shi ya zama na kamar yana zaman kanshi. Da yawa asara ake, ana kashe kuɗi. To za ka ga wani an fara jirgin su daina zuwa, shi jirgin fasinja suna zuwa ne saboda riba. To da idan suka gwada ɗaya biyu sai ka ga babu riba, sai ka ga sun janye. To da yawa wasu sai ka ga sun mai da shi ko cargo airport. Wannan shi filin jirgi kamar airstrip ne, kuma za a ɗan yi gine-gine wanda in ba su ba zai zama cikakken airport ba. Amma zahiri tunaninmu kawai shine a mai da hankali wurin tsaro. Tun 2000 lokacin da ake da yau da faɗan Fulani da makiya da manoma yawa nan, na nemi a kawo mana a barikin sojoji. A lokacin muka yi magana da gona, akwai kamfani da suka yi aiki, wani kamfanin Chinese CGC, sun yi aikin wata hanya da ta fita daga guri sai ta zakiyo. Muka duba kan cewa za ana iya amfani da camp da suka kafa a wurin a karɓa a wurin su. A lokacin shi ba na amfani da Sanata Wamakko, chairman na defense, sai aka ba mu shawara cewa in fa ana neman a kafa bariki ne, to lalle lalle sai magana ta kai wurin shugaban kasa. Shi ma cewa minista ba shi da damar da zai maka wannan. Abin da ake buƙata sai dai mu nemi ƙaramin abin da ake cewa forward operating base, soja ne bai wuce 20 haka zuwa abin nan ba, a sa musu wuri. To muka yi wannan, muka hada da shugabannin karaman hukuma, aka sa musu wuri, kai wannan FOB. To tun lokacin akwai kuɗayin cewa lalle a samu wani wato presence, wani zama na dindindin sojoji saboda maganin irin wannan abubuwan da suke tasowa. To mu tun muna rikici yanzu ana cewa bakin Fulani suna shigowa, 'yan Zamfarawa suna zuwa suna mutane ɓanna, gara mu daƙile shi tun a wannan lokacin, kada ya zo kuma ya zamana ya haɓaka ya zama wani abu. Wannan gaskiya shine dalilin ƙoƙarin da aka yi ta kuce ta yi na samar da wannan filin jirgin sama.
To amma kamar wasu suna ganin cewar shi wannan ɗan ƙaramin filin jirgi, tun da ka kamar wasu suna cewa kawai masu hannu da shi ne za su dinga yin amfani da shi wajen sauka da tashi, la'akari da kamar ka ce ita jihar ba wani harkar tattalin arziki ne da mai yiwuwa za a iya amfani da shi wajen zirga-zirgar ababen kamar ka ce kayayyaki daga nan zuwa nan ba. Ya zaka ji da wannan tunanin da wasu ke yi?
Shi yasa na gaya maka, idan ka jiba memo ɗin da shi minista ya kai majalisar zartarwa har aka amince masa, kamar yadda na gaya maka, magana ce na farko dai na maganar tsaro. Wannan filin jirgin sama ba a yi shi dan a ce wai za a samu fasinjoji ba ko zai zama commercially viable, a'a. Shi yasa ba a ce masa airport ba, airstrip ne. Za a yi runway mai tsawon da za su ɗauki duk wani jirgi da ƙarami da babban da komai za su ɗauka. Amma dai na farko ana gama shi, magana ne na a kirawo sojojin sama zo su kafa ƙaramin sansani a wurin, su ajiye jirage biyu uku koda da helicopter, su riƙa shawagin tsaro da zai shafi jihar Jigawa gaba ɗaya har da makwabtanmu. Dama ba a yi shi dan a ce zai ɗauki fasinja ba. Duk wanda ya ce maka zai abin da ba mu san gaba ba. Kamar yadda nake baka misali, filin jirgin saman Makurdi an yi shi ne musamman saboda tsaro. Air Force Base ne a wurin. Akwai filin jirgin sama a Kainji, an yi shi ne saboda tsaro. Kuma in ka tafi Kogi, Kogi kwata-kwata ba ta da airport, suna da airstrip irin wannan wanda Dangote shi airstrip a Obajana kamfanin simintinsa, domin da shi da wasu manyan abin nan in sun zo ba sai sun biyo hanya ba, suna su. Amma yau duk wanda zai je maka Kogi, ko gona ne zai tashi ko abin nan ne, a nan dai za su je su sauka. Dama ba a ce za a yi filin jirgin saman nan dan zai zama kamar na kasuwa ba, an yi shi ne musamman saboda tsaro. Amma zai iya sabin dual purpose, tun da gashi nan yana nan da matsayin Air Force Base. Duk kuma wanda aka samu dama, wani babban bako ne zai zo ko wani abin nan, ba laifi ya je sauka a wurin, bayan wani lokaci ya juya kara tashi.
Sanatan Jigawa ta Gabas Shatiman Hadeja, Barista Ibrahim Hassan Hadeja kenan. Hadejan da attajirin nan AA Rano a jiya Laraba ya aike da buhun shinkafa kimanin 2,000 domin rabawa mabukata a wannan wata na Ramadana, yayin da ɗan majalisar tarayya shi kuma da ke wakiltar Kaugama da Malam Madori, Honorable Abubakar Maki Leman, shi ma ya sauke tirololi na abincin domin rabawa talakawan yankinsa. A ɗaya lokacin da shi ma Malam Ashek Ibrahim Yakubu Alzakzaky, jagoran harka a Najeriya, ya rabawa dubban musulmi shinkafa da sauran kayayyakin masarufi domin su yi azumi a cikin nutsuwa da salama. Haka zalika shi ma Dauda Kahutu Rarara, mawaƙin siyasan nan, ya bi sahun masu halin da ke son yin tozali da annabi wajen raba tallafin abincin ga mabukata. A ɗaya lokacin da a Saudiya kuma hukumomin ƙasar suka ƙwace wasu katan-katan ɗin kaji bayan da aka gano cewa sun lalace, in ji wakilinmu Aliyu Adamu Goran.
Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar Saudiya ta ƙwace tan 5 na naman kajin da ya lalace a wani gidan ajiye kayayyakin abinci da ke birnin Riyadh. Hukumar ta tabbatar da cewa gidan ajiyar kayan abincin ya saba wa ka'idoji masu yawa, cikin hadda yin ƙarya da sayar da kayayyakin da suka lalace, inda ake sake wa naman kajin mazubi tare da sanya musu sabbin kwanan watan lalacewa. Haka kuma hukumar ta ce gidan ajiyar ya saba wa dokokin lafiya da amfani da ma'aikatan da ba su da takardun shaidar karatun lafiya. SFDA ta kuma rufe gidan ajiyar tare da lalata duk kayayyakin da ta ƙwace. Hukumar ta ce ta gudanar da wannan aiki ne tare da haɗin gwiwar hukumar gudanarwar birnin Riyadh da ma'aikatar kasuwanci da ma'aikatar walwala da ci gaban jama'a ta ƙasar, tare kuma da hukumar fasakori ta ƙasar. Haka kuma hukumar ta yi kira ga kwastomomi da su kai rahoton duk wani shago ko kamfanin da ya sayar musu kayayyakin da suka lalace. Allah kyauta.
To yanzu sai taɗin fasinjojin jirgin ƙasan nan na Kaduna da aka sace, da bayanai suka tabbatar da cewa har yanzu akwai wanda ba su kai ga karɓar kayansu ba. Wakiliyar mu Saratu Muhammad Kiyawa na da ci gaban wannan labari.
Ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida a jihar Kaduna ta ce har yanzu akwai kayayyakin fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna da aka sace shekara guda da ta gabata a ma'aikatar. A wani sako da hukumar ta wallafa shafinta na Twitter, ta ce bayan aukuwar harin a shekarar da ta gabata, ma'aikatar ta ɗauko jakunkunan fasinjojin bayan da jami'anta suka hallara wurin da lamarin ya faru. To sai dai a cewar ta har yanzu akwai jakankuna 16 da ke hannunta ba tare da an karɓe su ba. A ranar 28 ga watan Maris na shekarar 2022 ne dai wasu mahara suka tare jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna bayan da suka lalata hanyar jirgin da abin fashewa, sannan kuma suka sace fasinjoji masu yawa tare da yin garkuwa da su. Fasinjojin dai sun kwashe kimanin watanni a hannun 'yan bindiga, inda suka riƙa sako fasinjojin rukuni-rukuni. Sun dai saki rukunin ƙarshe na fasinjojin da ya ƙunshi mutum 23 a farkon watan Oktoban 2022.
To Allah ya kyauta, yanzu sai fannin mu na buɗe baki, inda muke leƙa majalisun da al'umma kan taro domin shan ruwa.
Azumi ya iso rahama Ramadan Karim, ƙofofi na aljanna suna nan firi.
Mawadata mai dage sadaka kwai kaso, mai Ta da so, mu guje tsangwamar juna kamar kyankyaso, domin babu kyau ba hali na ƙwarai.
To jama'a masu jin mu, assalamu alaikum. Yanzu haka zancen da muke da kuma na majalisar BA Bello, wato gidan wannan na BA Bello, wurin Alhaji Kamal, manajan BA Bello, inda muka ga al'umma sun taru suna shan ruwa. Chiefs nake gani da naman kaji da komai da komai, abin da ya sai addu'a.
Wannan chips ne gashi nan da kwai.
Bari mu ji yadda al'umma suke shan ruwa.
Wannan dan miƙo min wannan naman ɗawisun nan, dan miƙo min shi.
Biliya ban kazan nan biliya. Yawa. Dan takwashin nan ma a bi komai da Allah.
Wannan kalan laba ce ko me?
Lallaba kuma.
Wai ya suna wannan abar?
Wannan fulawa ne. Ga kwai nan, ga nan naman kaji da wannan.
Wannan kaza ce.
Ina yaji, ga yaji nan. Ga yaji nan buliya, ga yaji. Dan ma soban nan. Na kunin gyaɗan nan.
Yawwa. Kankanan nan ta an yanka ta koya.
An yajin nan.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Ibrahim Dutse. Wasu sukan iya ce min ai Dutse. Sunana kenan.
Ai dutse.
Yau ai Dutse ba? Sunana kenan. So a gaskiya mun ji daɗi kasancewar zuwa wannan majalisa da muka yi ta Kamalin manaja na BA Bello. A shan ruwa alhamdulillah an sha ruwa yadda ya kamata tunda na ga a su kai kullum ma ina nan wajen.
Goma za ka dawo kenan. Malam, sunanka?
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Abba, kanin manaja. A shan ruwa alhamdulillah, alhamdulillah.
Sunana Ruslan Abdullahi daga Yalwa.
Ya batun shan ruwa?
Alhamdulillah, an sha ruwa lafiya.
Normal.
Eh, lafiya lafiya.
Ka gamsu da yadda aka shirya shan ruwa?
Eh, na gamsu. Na gamsu tun da na ci na goshi.
Assalamu alaikum. Ni sunana Muhammad, waɗansu sukan kira ni da Small, waɗansu kuma sukan kira ni da Yalo.
Eh, ya yanayin shan ruwa?
A shan ruwa alhamdulillah, kullum mukan sha ruwa a nan tun daga azumi na farko da aka fara, ba ma kuma azumi na farko ba, na shekaru da dama da suka wuce. Mukan sha ruwa a nan kuma muna jin daɗi yadda ake kawo kayan alatu da sauransu a ci daɗi da komai da komai, mutane har sukan ɗan zuwa daga makwabtan.
Ka dai fi gane shan ruwa a nan kenan.
Eh, alhamdulillah, gaskiya na fi gane shan ruwa a nan, don ko wajen amarya ta ban samun dama in je in sha ruwa saboda na riga da na saba shan ruwa a nan ko da yaushe, saboda yanayin abubuwa da ake kawowa different different. Watakila kai a gida kana zuwa ka ci kaji ne kawai da chips da waye, to amma kuma a nan zaka samu an kawo kunu, an kawo soɓo da sauran abubuwa yadda baka saba da su ba.
Na ba ce ka goma sai za ka dawo.
A ai mu nan ko da yaushe muna nan har azumin ƙarshe.
Azumi ya iso rahama Ramadan Karim, ƙofofi na aljanna suna nan firi.
To madalla, yanzu sai tsarabar azumi tare da Malam Babba.
وادعوا للمنال عند وقت الفطر، الدعاء مجاب ما يرد والعصر السحور بركات، وقوموا وقت السحر وراغبوا الغيور للتنام يا عمري مرحبا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فللا تقيام ليالي رمضان، وتفللر tsayuwar sallar nafilfili a cikin dararen watan Ramadan. Hakika ya zo a hadisai guda biyu. Hadisi na farko shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yuraggibu fi qiyamin Ramadan, yana kwadaitar da musulmin duniya wato dangane da su tsaya su sallar nafila nafilfili a cikin dararen watan Ramadan, min ghairi ay ya'muruhum bi ta'zimihi thumma yaqulu, ba tare da ya umarce su da azima ba, yana cewa: man qama Ramadan, duk wanda yayi tsayuwar sallan nafilfili a dararen Ramadan, imanan, yana mai imani, wa ihtisaba, da kuma neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah subhanahu wataala zai gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa da ya ɗauka. Wato wufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah ya kasance yana ba da wannan kwaɗaitarwar iya tsayin rayuwarsa na jagorancin Musulmin duniya, annabin ƙarshe na wannan al'umma. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitarwa lokacin yin sallar nafilfili a cikin dararen Ramadan. Abun so ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin so ne lokacin Abubakar Siddiq da wani ɓangare na lokacin Sayyidina Umar radiyallahu an. Al'umma, mu tashi mu yi wannan salloli na nafilfili a cikin dararen Ramadana, muna masu neman lada, muna masu imani da kuma Allah subhanahu wata'ala zai gafarta mana zunubanmu da muka riga muka ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مرحبا رمضان.
A gaida Malam Babba, yanzu sai fannin mu na gangar jiki da azumi, inda a yau ma za mu ƙara warware zare da abawa kan batun shan ruwa. Magana ce dai ta shan ruwan zafi ko sanyi da ma kuma cin kayan marmari irin su fruit, dabino da makamantansu.
Likitoci to sai kun daure, malamai kuma sai kun tashi. Likitoci to sai kun daure, malamai kuma sai kun tashi. Ku yo wa'azi komai daidai.
To, sunana Ibrahim A. Aliyu. Duk lokacin da mutum ya ɗauki tsawon lokaci bai ci abinci ba, kamar shi a wannan yanayi da muke ciki na azumi. So abin da aka fi buƙata shine idan ya zo shi farawa, to abin da ya fi shine ya fara da ruwa wanda yake mai ɗumi. Dalili da kuma a likitanci shine akwai abin da ake kira vasoconstriction, akwai abin da ake kira vasodilatation, sannan akwai abin da ake kira kuma muscle contraction da kuma muscle relaxation. So idan mutum ya sha ruwan zafi, jijiyoyin jini za su bubbuɗe, jini zai je ko ina cikin nama da sauran jiki. Wannan zai ba mutum dama ya ci abinci yadda ya kamata ya koshi, tunda dama ya tara yunwa. Idan ko mutum ya sha abu mai sanyi kamar ruwan sanyi ko wani lemon roba ko na kwalba mai sanyi, zai haddasa wancan abin da ke kira vasoconstriction. Wayancan ƙofofi na jini su kuma za su ƙara motsewa haka, da haka yadda ake bukatan ainihin circulation na jini a cikin jiki ba zai yi yadda ake yake so sosai ba. So wannan yana iya hana mutum jin yunwar da ya kamata ya ci abincin, da haka yana hana cin abinci gaskiya da yawa. So abin da ya fi dai shine mutum ya fara da ruwan zafi. Wannan shine abin da idan ka ɗauko kuma in ka zawo babi na musulunci, to kaga abin da ake so shine ka fara da dibino, wanda shi ma dibino kaga ɗa ne na itaciya, wanda in babu shi kuma sai ka sha sauran abubuwa da suka samu suma na itatuwa. To kuma amma wannan ba zai kori wancan ba, tunda wannan dan abu ne kawai na buɗe baki, kamar yadda ake faɗa da Hausa, da ke nuna cewa eh lalle mutum ya zo shi ƙarshen azumin sa. Dan mutum ya ci dibino ba ɗaya ko na wannan dozin min wani abu ko wani dan yankan kankana ko wani abu da makamancin haka. Amma dai muhimmi shine tunda mutum yana buƙatan ya ci abinci, to lallai ya fara da abu wanda yake mai ɗumi, wato ruwan ɗumi ko ruwan shayi da dai makamantansu. Wannan zai taimaka wajen buɗe cikinsa da sauran ainihin a ɓangarorin jikin shi da zai ba shi dama ya ci abinci yadda ya kamata. Kuma ai idan ka kwatanta ma za ka gani, ka ko yau ka gwada za ka gani, ka fara, in ka fara da ruwan sanyi za ka ji ka kori yunwa, sai ka ji baka fa sha'awar cin ma abincin, kuma za ka ji lalle kana buƙatar, kai ka san baka ci komai ba, kana buƙatar a ce ka ci. To amma so wannan effect na vasoconstriction din da ruwan sanyi ke haddasawa shine ke kawo wannan.
Dan na ga mutane sun fada su ne mana ƙaryar esoma, azumi ya zo. Ilsar, ilsar, olsa, olsa.
To Allah ya taimaka, yanzu sai fannin mu na bawa maraya sai rago tare da Sabiya Abubakar Garba. Tarihin gwagwarmayar sarkin Dutse marigayi Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi yake yi.
A yayin da wacce kiki kaka ke ci gaba da gudana dangane da yiwuwar gudanar da wancan taro a birnin Dutse ko kuma a'a dai. Ashe tuni aka girke jami'an tsaro a kewayen babban masallacin Juma'ar na Dutse da kuma gidan marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammad Sunusi, da yadda za su ɗauki dukkanin matakan da suka dace da ra'ayin mahukuntan wancan zamani domin ganin taron bai gudana ba. Matakan da a gefe guda marigayin sarkin bai ma san da su ba, tunda dai babu wata sanarwa da aka bashi a hukumance cewa taron zai gudana a birnin sa. Haka da ya marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ci gaba da karɓar bakuncin wakilai daga jihohin ƙasar nan daban-daban bayan saukar su a birnin Dutse domin halartar taron. Kafin daga bisani ya magana da kwamishinan ma'aikatar lura da al'amuran addini na jihar Jigawa ta wancan zamani domin jin kowaye zai buɗe taron a madadin gwamnan jihar Jigawa na wancan lokaci da aka ce yana ƙasar waje, yayin da shi ma ya ce ko kaɗan bai da masaniya. Inda nan da nan marigayin sarkin da kuma kwamishinan suka yi ƙoƙarin tuntuɓar gwamnan ta wayar tarho, amma ba su yi nasara ba. Kafin daga bisani su gano cewa gwamnan jihar Jigawa na wancan lokaci na can a ƙasar Japan.
A daidai lokacin da ba su da halin halartar taron da tuni lokacin saye nisa da 'yan sa'o'i. Lamarin da ya sanya marigayin sarkin ya haƙura sakamakon yadda dare ya fara kai jiki a wancan lokaci. A yayin da marigayin sarkin ke ƙoƙarin jingine komai, sai kuma washe gari idan rai ya kai dai, kwatsam sai ga shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS na jihar Jigawa a wancan zamani ya bayyana a gidansa bisa rakiyar wasu dakaru domin ɗauke marigayin sarkin daga jihar Jigawa a wancan lokaci, bisa hujjar cewa umarni aka bashi daga birnin tarayya Abuja a matsayin wani mataki na ganin wancan taro bai gudana ba, inda kuma ya tubure haikan cewa sai ya tafi da marigayin sarkin. Dandanan marigayin sarkin ya cika da mamaki kan yadda aka alakanta shi da batun gudanar da taron, bayan ya san bai da hannu ko kaɗan wajen shirya shi. Sannan babu wani bayani da aka bashi kan taron a hukumance, lamarin da ya sanya marigayin sarkin ya ce ba za ta sabu ba ta hanyar kalubalantar matakin a wani yanayi irin na muhawara. Kafin daga bisani ya kira wani hadimi kuma guda cikin 'yan uwan gwamnan jihar Jigawan na wancan lokaci cewa ga fa abin da ke faruwa a tsakaninsa da darakta DSS. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
Doma dalla a gaida Sabi Abubakar Garba. Yanzu sai rayun da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layinmu mai 08144903333.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana ana tsuntsu mai tashi Birnin Kudu. To a ina kuwa fatan alkhairi da fatan mai shigo watan Ramadana lafiya, kuma alkhairan da suke cikin wannan wata na Ramadana Allah Ubangiji ya haɗa kowa da su. To amma alkhairi baya samuwa sai kaya alkhairi. Mutane masu hali a dinga ƙoƙari ana tallafa masu ƙaramin ƙarfi domin dacewar Ubangiji. Daga ana tsuntsu mai tashi Birnin Kudu.
Mai magana Comrade Hassan Muhammad Ulun Ota Gabas Sono, ƙaramar hukumar Birnin Kudu. So, alhamdulillah, zan yi magana game da matsalar hasken wutar lantarki da ake ta cece kuce a kanta. Dan kiran zan yi ga shugabanni na Najeriya, hakikanin gaskiya wannan ni zan iya ɗaukar sa a matsayin abun kunya ne ma a ƙasa kamar Najeriya a ce har yanzu wannan matsala ta hasken wutar lantarki ba a shawo kanta ba. Ina kira da mahukuntar da wannan abun ya shafa, dan Allah dan Annabi a daure domin shuɗe wannan labarin wannan abun. Ya kamata a ce hasken wutar lantarki ya wadatu ƙasar nan, duba da cewa sauran ƙasashe waɗanda suke a ƙasan ƙasar mu ma a yanzu ba su da wannan matsalar.
Mai magana Kabiru Muhammad. Gaskiya taimako lokacin azumi abu ne mai muhimmanci, amma duk musulmin wanda zai tsaya wai wani wanda ba musulmi zai bashi tallafi a wannan watan na azumi, ya sani bai wuce matsayin tana a jikin ƙugiyar mai kama kifi ba. Babu yadda za a kama kifi da ƙugiya sai an sa masa tana.
To madalla, yanzu sai jiya a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa, labari ne da yake bayarwa na Shukura da Alawiya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan an sha ruwa lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani a cikin labarin Shukura da Alawiya. Min tsaya a daidai lokacin da ta tsiya da ‘yarta Alawiya suke kan hanyarsu ta dawowa daga gidan Malam ta ci ba ta ci ba. Ta tsiya tana gaya wa Alawiya, to kin ga dai ya kamata ki fara nunawa Shukura ƙauna domin ta saki jiki da mu, mu kuma mu samu damar aiwatar mata abin da muka yi niyya. Alawiya da bata gane abin da mahaifiyarta ta tsiya take nufi da wannan magana ba, sai ta ce, mama, ni da fa ina ƙaunar Shukura. Ta tsiya ta kyare ta, ke da Allah can, ba irin wannan ake nufi ba. Abin da nake nufi shine ki nuna mata san ƙarya, da zarar ta saki jiki da mu, mu kuma sai mu gama da ita. Kin ga malam ya ce idan kika saki baki kika faɗi wannan magana, to abin da aka yi zai koma kanki. Alawiya ta ce, mama, ya koma kaina kuma? A'a, ba wanda zan faɗawa. Haba Alawiya, ki ji fa malam ya ce idan ba mu tashi tsaye ba, Shukura a nan gaba za ta auri wani ƙazamin mai kuɗi, da ita da mahaifiyarta Malama Dije za su kasance a cikin farin ciki. Wannan rana ba na so Allah ya nuna mun ita. Kin ga kenan ya zama dole mu iyayenmu kamar yadda malam ɗin ya ce a canja wannan al'amari ya dawo kanki. Alawiya tana murna ta riƙe mahaifiyarta ta tsiya. Mama, mama, yanzu zai yi ɗin a ce abin ya dawo kaina? Eh mana, to sai ma haka kuma malam ya faɗa. Bayan sun shawo kwanar gidansu sai ta tsiya ta tsaya. Alawiya, ina gargaɗinki, Ki ji iya bakinki, wallahi bakinki kanar kafanki, kada ki saki jiki ko da a nan gaba ki gaya waɗannan mutane ga abin da muke kullawa. Suna kunna kai cikin gidan, sai ta tsiya ta ce, gafara dai mutanen gida. Malama Dije ta ce, Shukura, kin ji abin mamaki, ta tsiya ce take magana yau. Malama Dije ta ce, kun dawo? Ta tsiya ta yi shiru bata amsa ba. Sai ‘yarta Alawiya ta ce, eh, mun dawo. Sannan ta ƙara da cewa, ‘yar uwata Shukura, yau tare za mu ci abinci da ke. Shukura ta ce, Alawiya, dan Allah da gaske? Allah kuwa da gaske nake, tare za mu ci abinci da ke. Shukura ta ce, kai, amma na gode, shi kenan, dama abin da ya kamata kenan a ce yana faruwa tsakanin ‘yar uwa da ‘yar uwa ko kuma ɗan uwa da ɗan uwa. Ta tsaye ta kalli Alawiya, to ko kefa haka ya kamata ki riƙa yi, ko ba komai yarinyar nan za ta ɗauka sanda kike yi mata da gaske ne.
A gaida Jiyai. Duka duka ana wannan shiri yake dasa a yawarin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Ramadan na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan zanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakar akwai ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da bamu kariya, amin sun amin, daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.